To yanzu Hannafi, wani farin ciki ka shiga da nishaɗi da murna yayin da aka ce tashar DZ Hausa TV sun zo suna wannan interview da kai?
To ai farin ciki da na yi ba zai misaltu ba. La ilaha illa huwa, ba zai misaltu ba saboda na ji daɗi 100%. Daɗin da na ji ko shine ai wannan ana tallata ka ne ma. Kaga ai a tallata ka, ai tallata ai wani abu ne ma ko? Ka isa.
Yanzu Kana so ka ce in aka kira ka aikin fim daga nan har Saudiya, har Nijar, har Chadi, har Ethiopia za ka bayyana kenan, za ka je?
In Allah ya yarda za su.
To kuna ji, ga Hannafi ɗan gidan marigayi Rabilu Musa Ibro, kun gan shi da kansa, aka ce muku ba aike ba. To tashar DZ Hausa TV ala kulli halin za su dinga kawo muku shi domin tattaunawa da shi da kan interview, comedy ko fim. Yanzu DZ Hausa TV, albishirinka. Akwai wani shahararren fim da za su dinga maka ma yanzu haka, sunan aikin sunan Matar Mutum, Matar Mutum.
Matar Mutum.
Eh.
Aiki na ne.
Insha Allah kai ne jarumi kuma kai ne mai gadin gidan Matar Mutum.
Aiki kuma.
Eh. Ai ba kana cikin wai wai wannan ɗin ba, wai mai to mai gadin ma ya ma fita kwakiya nake gaya.
Oh. Ya yawwa.
Mai gadin da shi mata take kulla komai da shi yake, shi mai gadin shi yake bata dabarori na kasa samarin nata guda biyu cikin gidan.
Kai da baya?
Ta auri mutum da kuma tana fada samari guda biyu. Kuma gidan nan suke zuwa, shi ne fim ɗin ya zama Matar Mutum Uku.
Gaskiya ne, kace akwai cakwakiya.
A'a, a'a, ai sai ka gani.
Allah ko bai bai.
To in Allah ya kai mu da rai da lafiya a DZ Hausa TV. DZ Hausa TV farin cikin al'umma, dama taken ta kenan, lakabin da ake wa tashar kenan.
DZ
Hausa TV farin cikin al'umma ba.
To ku ci gaba, muna nan tare da ku in Allah ya yarda, ku ci gaba da kallon mu, kuma in Allah ya yarda za mu ta kawo muku fina-finan mu da komedin mu. Komai da komai namu za ku dinga kallon su insha Allah.
To kun ji daga bakinsa jarumin mu.
In Allah ya yarda.
Allah ya tabbatar, Allah ya shige gaba, ya yi jagora, ya ƙara ɗaukaka.
Amin, dan Annabi, dan arzikin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. To ga mu mun dawo daga location ɗin DZ Hausa TV.
DZ Hausa TV muna nan tare da ku a koda yaushe.
DZ Hausa TV. Yawwa. Ga mu, kun ga gidajen hannu ko?
Allah ya sa. Faɗa bakin mala'iku.
Allah ya tabbatar ga Annabi.
Kun ga wani ko? Kun ga wani gallelen gidan ko? Wannan ban jima da sayan sa ba. Zamani ya riga ya canza, da 350 ma na siye shi. Amma yanzu ina?
Miliyoyi.
Shekaran jiya jiyan nan ɗan tace ya zo ya ce mun biliyan nawa ne, na ce a'a.
Kai ma kana da buƙata.
Wallahi ina abin da kuɗi na da gumina. Ka zo ka ce za ka siye shi wai biliyan 1, na ce a'a.
Ba wannan zancen. Iye?
Riƙe kuɗinka, riƙe gidana.
Mun haɗu da 'yan iska a gari.
Eh, mun haɗu da 'yan bola ne, 'yan kwasan bola, 'yan kwasan bola mu ne, kun yi haƙuri da su.
Wallahi.
Ku yi haƙuri masoya, 'yan kwasan bola ne.
Wallahi Musa nuna mana ma.
Ka san ubar tamu ce GRA, ba ma son hayaniya. Mai shayi ma ɗaya muke da shi a unguwar nan.
Gaskiya. Komai ɗaya ne kenan.
Kaga irin su ko?
Eh. Eh, ku ne.
Maza ka da Allah ka tafi da ragowar abincin.
Nan ya abin nan, to ashe kai kana bayana kana ta abin nan tunanin ko za ka dake ni ko ka abin nan, sai can da cin rabu da shi. Ai wallahi ina nan, duk ran da na gan shi ma kan ya farga da ni zan maka ma bulo. Ya abin nan, kana jin zan maka ma bulo, ya ce, "Ah, ai ba ma sai ran da ka ganni ba, gani sai ka shawo, sai ka dawo nan gabana." Sai mu tsaya, ce to gani.
Muna location ɗin Bandaro. Ga Bandaro, muna location ɗin Bandaro. Ga Hannafi ɗan gidan marigayi. Da waye muku kama tsakaninku da Allah masu kallon mu? Ai ba zan faɗa ba, kawai ku ba da amsa da kanku. Da waye jarumin nan, da waye muku kama?
Shine ku tafi Bandara Hausa TV za ku ga da waye kama.
Ku gani kawai. Yawwa.
Eh, zai gaya muku shi ma.
Yawwa.
Yawwa, yayi, sai kun zo Bandara Hausa TV.
Gaskiya ne.
Na gode.